المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da jin kansa ya haɗa mu a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Sharaɗa don gabatar da muhadara don taya babban ladanin wannan masallaci, ɗan uwanmu Abu Abdurrahman Muhammadu Sani Alkasim, murna ta aure da zai yi a gobe in Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Dalilin wannan, akwai wasu manya-manyan malamai da suka bakunci wannan masallacin namu ko kuma wannan unguwar tamu ta Sharaɗa baki ɗaya, wanda wannan ni'ima ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana. A wayannan malamai, malamai ne masu girma, masu daraja, wayanda a cikin dukkanin lokutansu suke sadaukar da su a bisa hidimta wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da karantar da ainihin al'umma a wannan gari mai albarka. A malami na farko shine Sheikh Abu Fatima, Sheikh Abu Fatima Muhammad Tahir, Sheikh Muhammad Tahir Abu Fatima. Kasan shi an fi saninsa da shi Abu Fatima. Wannan shine wanda zai so mahadara ta farko. Sai kuma Sheikh Abdulmuttalib Muhammad Gusau, wanda kuma shine zai wa malam taliki insha Allah tabaraka wa ta'ala. Malaƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafe su a bisa wannan bayanin da malam zai yi. Malam zai tattauna akan maudu'i na san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan maudu'i ne wanda yake mai girman gaske, maudu'i ne mai matuƙar fa'ida gaske. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙarfi malam a bisa wannan gabatar da muhadara din a wannan masallaci mai albarka. Malam, falata fazzal mashkuran ma'ajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya nufe mu da dawowa wannan masallaci mai albarka wanda yake ɗauke da suna na babban malaminmu wanda Allah ya sanya albarka a rayuwarsa, Allah ya sanya albarka a da'awarsa, Allah kuma ya sanya albarka hatta ga almajiransa, wanda muna fatan mu kasance daga cikinsu mu kuma zama akan tafarki irin nasu. Muna taya ɗan uwa da ya samu ƙaruwa ta aure murna a wannan munasaba, wanda kuma ɗaya ne daga cikin masu hidimta wa wannan masallaci, ɗan uwa Abu Abdurrahman. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya sa kuma wannan aure ya zama cikon musulunci, Allah ya sa a samu zuriya tayyiba mai albarka irin rayuwa, a sami 'ya'ya masu albarka irin Malam Ja'afar. ‘Yan uwa, a lakcar ba mata wani shiri na a zo a gani ba, don haka dai abinda ya zo a ƙwaƙwalwa ta la'alla shi zan faɗa, da kuma ɗan abin da na ƙayyade a cikin wasu 'yan takardu ba masu yawa ba, duba da zuruf da muka samu kanmu a ciki. Abu na farko, ina yi wa kaina wasiya da kuma ku masu saurare mu zama masu tsoron Allah madaukakin sarki.
Domin da tsoron Allah ne ake samun arziki na rayuwar duniya, da kuma shi ake samun tabbatuwar rayuwa mai kyau a lahira. Domin dukkaninmu musulmai mun yi imani cewa bayan wannan rayuwa ta duniya, to kuma akwai wata rayuwa wacce za mu tarar da ita, wacce Allah ya kira ta da suna wal akhiratu khairul laka min al ula. Wato rayuwar lahira ita tafi alkhairi sama da wannan ta farko. Rayuwar lahira ta fi wannan rayuwa ta duniya alkhairi. Lallai ne mu sani rayuwa ba ta zama mai kyau, mai daɗi, har sai in ta zama an yi ta ƙarƙashin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma take cike da albarka, take zama ni'ima matabbaciya. To wannan rayuwa da take zama mai kyau, mai daɗi, a fata a samu a koda wani lokaci, Allah madaukakin sarki ya sanya ta ta zama sai ta ƙunshi ƙaunar Allah, sai ta ƙunshi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tushe ne na rayuwa mai inganci, tushe ne na rayuwa mai daɗi, tushe ne na rayuwa abin alfahari. Duk mutumin da ya rayu a wannan filin duniya yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutumin a yi masa maraba da cewa ya taka arziki babba. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, ya siffanta wanda suke tsananin ƙauna gare shi, ya ce walladina amanu ashaddu hubban lillah. Waɗanda suke da imani suna tsananin ƙauna ga Allah. Saboda ka gane cewa su masu imani su ne wanda suke kai rayuwa mai daɗi. To su waɗanda suke kan rayuwa mai daɗi ɗin nan, ga ta Allah ya taƙaice mana ita a wannan kalmomi: wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Waɗanda suka yi imani suna tsananin ƙauna zuwa gawa ga Allah. Ashe duk wani abu da zaka ƙaunata a wannan rayuwa ta duniya, to ƙaunar Allah ita ce a gaba. Kuma idan ka rasa ƙaunar Allah, to babu zancen imani. Domin sallah da kake yi, in baka san Allah ba za ka yi ta. Karatun Qur'ani da kake yi, in ba san Allah ba za ka yi shi ba. Duk wani aiki da kake yi don samun aljanna ko don samun haɗuwa da Allah lami lafiya, ƙaunar Allah shi ke jawuwa ya fuzgi mutum ya je ya kai shi ga wannan. Don haka da san Allah ake samun tabbatacciyar rayuwa mai daɗi a duniya, ake kuma samun rayuwa mafi daɗi matabbaciya a rayuwar lahira. Ƙaunar Allah ɗin nan sai Allah ya haɗa ta da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda i da'awar yana son Allah, to dole ne iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya da'awar yana son Allah, to dole ne i biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya ce yana son Allah amma baya son manzon Allah, to son Allah da ya faɗa ƙarya yake. Ba zai yiwu ba ka raba su biyu. A'a, abu ɗaya ne. Son Allah da manzansa, wannan shine tushe na imani. Wannan shi ya sanya duk wani aiki na imani da mutum yake yi, to wannan shine batir ɗin da yake motsa shi, shine almuharrak, shine jihaz wanda zai sa zuciyar ta motsa, gangan jikin ta motsa, idanun ya motsa, bakin ya motsa, hannu da ƙafa da sauran gaɓoɓi duk su motsa. Misali, yanzu gaba a masallaci, dukkanin mu san Allah da manzon sai kawo masallaci. Zuwan mu masallaci alama ce muna san Allah, muna san me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda baya san Allah, baya san manzon Allah, zai da shi hanyar masallacin bare ma ya shiga? Ba zai shiga. Wanda kaga yana zuwa masallaci in sallah a jam'i, ko bai faɗa maka ba cewa shi masoyin Allah ne da manzansa, to in kana neman mai san Allah da manzansa, to ka lissafa shi. Wanda yake azumi na watan Ramadan kwana 29 ko 30, to in kana neman mai san Allah da manzansa, to wannan ka lissafa shi a ciki. Wanda yake fitar da dukiyarsa yi zakka, ka duba kuɗi yadda suke a zuciya, amma.
Ya fitar saboda Allah ya ce a fitar. In baya son Allah zai fitar da zakka? Wanda yake yin karatun Alkur'ani cikin dare ko ita shi qiyamul layli cikin dare, kai mutumin da yake fitowa in sallah asuba yana barci mai daɗi, wani lokacin ana ruwan sama, wani lokacin ana tsananin sanyi, amma saboda san Allah da manzon sai ya haƙura da baccin, ya tashi, ya ɗebi ruwa, ya alwala, ya fito a cikin caɓi, cikin duhu, ya kama hanya ya taho masallaci saboda san Allah da manzansa. Haka wanda yake biyayya ga iyaye, ba wani abu ne yasa shi yake yi ba, saboda yana son Allah, yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa, manzan Allah kuma ya isar da abin da Allah ya faɗa. Allah ya yi umarni a kaɗaita shi da bauta, kuma iyaye a kyautata musu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. To kai imani da Allah da ya faɗa, kuma kai imani da manzon Allah da ya isar da magana Allah zuwa gare ka. Wannan ta sa kake tsayuwa da kyautata ma iyaye. Wanda yake taimakawa marayu, yake ɗaukar nauyin masu marasa ƙarfi, yake kula da 'yan uwansa, yake sadar da zumunci, ba wani abu ne yasa yake wannan ba, san Allah da manzansa. Allah ya faɗa, manzon Allah kuma ya isar da saƙon Allah. To wannan sai ya sanya mu gane cewa alama mafi girma ta san Allah shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mujimin malamin musulunci mai gayya mai aiki, Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ji gashi da rahama, yana cewa fa innar rasul sallallahu alaihi wasallama innama yuhabbu li ajli Allah wa yuta'u li ajli Allah wa yuttaba'u li ajli Allah, kama qala Allah ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Shekul Islam yake cewa sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana kaunarsa, ana son sa saboda san Allah. San Allah shine ya haifar da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda yake san Allah, to alamar yana san Allah to yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa yuta'u li ajlillah, ana yi wa manzon Allah da'a ne saboda Allah ya ce a bi shi. Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula. Ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Allah ya ce fa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa al-balagul mubin. To kaga ashe biyayya ga manzon Allah umarnin waye? Allah ne. Biyayya ga manzon Allah san Allah ne janyo ake bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce qul, gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbu lakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Gaya musu idan har da gaske ne kuna son Allah to ku yi mun biyayya, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe yanzu ba sai mutum ya zo ya ce ni ina son Allah ba. Alamar kana son Allah a kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya za a gane, ya kai za ka gane kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine ka auna rayuwarka gaba ɗaya, tun daga tashinka daga bacci har zuwa kwanciyarka wani baccin na dare, ka gani menene kake yi a bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana tashi daga bacci akwai addu'a da manzon Allah ya koya maka. Kana tashi daga bacci kayi addu'a, zaka miƙe, zaka ɗauki asuwaki, kaga ka fara koyi da wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah abin da yake da farko in ya farka daga bacci, in yayi addu'a, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, sai ya ɗauki asuwaki sai ya goge bakinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tafi ya kama ruwa ko ya shiga ban ɗaki ya biya buƙata. In zai shiga ban ɗakin nan ba haka yake tafiya gaba gaɗi ba, yana yin addu'a ya ce mai bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Wannan duka biyayya ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya fito daga ban ɗaki yana yin addu'a. Idan manzon Allah zai yi alwala yana yin addu'a, ya ce bismillah, ya fara alwala, ya kammala alwala. Idan manzon sallama ya kammala alwala yana yin addu'a. Idan manzon Allah ya kammala wannan yana yin nafila kafin farilla, in banda sallar la'asar, akwai ita la'asar ma sai bayan ta ne ba a yi. Kowace sallah manzon sallama yakan yi nafila kafin farilla.
To sannan kuma idan ya tashi yin sallah, manzo Allah sai da ya koya wa sahabbai sallarsa a aikace dan su koyi da sallarsa. Ya koya musu alwala a aikace dan su koyi da alwalarsa. Akwai wani malami ya rubuta sifatu wudu'in nabi sallallahu alaihi wasallam, siffar alwala annabi. Wani kuma ya rubuta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, siffar sallarwa annabi. Wani kuma suka zo su biyu suka rubuta sifatu saumin nabi sallallahu alaihi wasallam, siffar azumin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ma ya zo ya rubuta sifatu hajjin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kai wani ma ya rubuta littafi ya sanya masa suna, wannan littafin idan kana da shi a gidanka kamar annabi ne a gidanka yake magana da bakinsa. Al-Imam Abu Isa Tirmidhi da ya rubuta bakan dama littafinsa, a muƙaddimar littafin abin da ya faɗa kenan, ice wanda duk ya kasance yana da wannan littafi a gidansa to kamar annabi ne a gidansa sallallahu alaihi wasallam yake magana. Duk abin da ya shafi sunnar annabi sallama ya kawo a ciki. To kaga ashe ba wai kawai ka ce kana son Allah ko kana son manzan Allah, amma kuma ka tashi rayuwarka ba ruwanka da ya manzan Allah ya ba. Za ka yi shiga ban ɗaki baka sanya manzan Allah yake shiga ba. Za ka yi alwala baka sanya manzan Allah yake alwala ba. Za ka yi sallah ba ruwanka da ya manzan Allah yake sallah. Za ka yi duk wata ibada, to sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kai yadda za ka yi. Idan kai wani abu da sunan ibada, da sunan neman yardar Allah, amma saɓanin yadda manzan Allah ya koyar, to ka sani cewa Allah ba zai karɓa ba. Allah ya aiko manzan Allah ne don aiko shi. Shi sa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kyakkyawan abin koyi ya tabbata gare ku a game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka san Allah ba zai taɓa rabuwa da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Bari mu ji wani hadisi wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Manzo Allah ya ce waɗansu abubuwa guda uku duk wanda ya same su, ya haɗa su a cikin ɗabi'a da halayensa, ya tattale su, to ya samu ɗanɗanon imani. Daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwahuma. Ya zama cewa Allah da manzansa su suka fi soyuwa a zuciyarka kai bawa sama da komai. Sai ka so Allah sama da sanda kake wa babanka, sama da sanda kake wa babarka, sama da sanda kake wa matarka, sama da sanda kake wa 'ya'yanka, sama da sanda kake wa dukkan mutanen duniya. Sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da sanda kake wa babanka da mamanka da matarka da 'ya'yanka da dukkan mutanen duniya baki ɗaya, sannan ka zama mumini. Amma kana son wani sama da san da kake yi wa Allah da manzansa, to kai da imani kun yi hannun riga. Da haka ka tabbatar da cewa ka tattali imaninka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaunarsa ibada ce, san manzan Allah addini ne. Duk wanda baya son manzan Allah ba zai shiga aljanna ba. Da haka aljanna gida ne na masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aljanna gida ne na masoya Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle ne mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban annabawa, kuma shine shugaban manzanni, kuma shine mafifici a gurin Allah a cikin dukkan halittarsa. Babu wata halitta wacce ta kai matsayinsa ballantana ta fi shi. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin littafinsa mai tsarki: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulil arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah. Wato Allah ya ce annabiyu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aula bil mu'minina, shi ya fi cancanta mu'minai su ƙaunace shi sama da kansu. Sai ka ji kana son manzo Allah sama da yadda kake son kanka. Akwai wani asar da ake rawaito daga Sayyidina Umar. Wata rana Sayyidina Umar ya ce wa manzon Allah: ya Rasulullah, la'anta ahabbu ilayya.
Min kulli shay illa min nafsi allati bayna jambayya. Yace ya manzo Allah, kai na fi so sama da komai in ban da raina da ke tsakanin kirjina. Sai manzo Allah ya ce hatta al'ana ya Umar, Umar har yanzu fa da sauran imani fa, imanin ka bai cika ba. Sayyidina Umar nan da nan ya sake tunani sai ce ya manzo Allah, la anta ahabbu ilayya hatta min nafsi allati bayna jambayya. Yace wallahi ya manzo Allah, kai na fi so sama da komai har raina da ke cikin kirjina. Sai manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika ya Umar. Idan har Sayyidina Umar, wanda yana daga cikin mutane 10 da manzo Allah ya ce ‘yan aljanna ne, tun a duniya an ba shi certificate ɗin aljanna a hannu, akwai wanda yake shakka akan Umar ɗan aljanna ne in dai mumini ne? Ba wanda zai shakka akan wannan. To abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa kenan, kuma ga abin da shi ma ya faɗa cewa manzon Allah shine ya fi ƙauna sama da kowa. Malaman musulunci suka ce wannan fifikon da Allah ya dangana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne ya zama asali na imani a gurinka, a gurina, a gurinmu, a gurinku, a gurin dukkan musulmin duniya baki ɗaya. Ya zama da manzon Allah muke so sama da komai, manzon Allah muke ƙauna sama da kowa, manzon Allah muke jin girmansa sama da girman kowa. Idan ba mu yi wannan ba, to ba mu samu abin da ake so na imani ba. Sannan shari'arsa ta zama abin girmamawa, sunnarsa ta zama abin darajawa, abin mutuntawa. Wajibi ne a tashi a karanta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nemi ilimin sunna, a san shi, a yi aiki da shi, a yaɗa shi tsakanin mutane. Saboda ita sunna kamar fitila ce mai haske, in aka saka ta a guri mai duhu za ta haske gurin. Ita kuma wato bid'a wato duhu ne, kamar shara ce, kamar bola ce, kamar ƙazanta ce, kamar kwatami ne, kamar sokawai ne an farke shi, abin da ke cikinsa akwai wanda zai sha'awarsa. To ita sunna ita ce take haska wa mutum hanya, ya gane inda ya kamata ya tafi, ya gane inda ya kamata ya je, ya gane abin da ya kamata ya yi, ya gane abin da bai kamata ya aikata ba, ya gane abin da bai da muhimmanci a rayuwarsa. Wajibi ne daga cikin san manzon Allah san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce man raghiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyankyami sunnata baya tare da ni. Wata rana waɗansu sahabbai suka zo gida, manzon Allah sallama baya nan. Ɗaya a cikin su ya ce, suka tambayi matan manzon Allah, waya manzon Allah yake ibada ne a gida? Mu dai a waje mun san ba mu taɓa ganin wani mutum mai bauta Allah kamar shi ba. To matan gidan sai suka gaya musu, ai manzon Allah kaza yake, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Suka ce ba mu taɓa ganin manzon Allah sallama yayi sakaci wajen bautar Allah ba, ga ƙoƙarinsa wajen karatu, ga ƙoƙarinsa wajen sallah. Nana Aisha take cewa manzon Allah ya kasance kullum sai yayi sallar dare raka'a 11, kuma dogon karatu yake yi, har kafafunsa suna kumbura, har tsagewa kafafunsa suke yi sallallahu alaihi wasallam. Kullum sai yayi sallar dare. To sai wani daga cikin waɗannan mutanen sai ya ce, to aiko in dai haka ne, ni daga yau na daina bacci, kullum kwana zan ina sallah. Ɗaya kuma ya ce, to ai ni kuma tun da haka ne, ni ba zan ƙara cin abinci ba da rana, kullum azumi zan dinga yi. Ɗaya shi kuma sai ce, a ai ku in duk kun faɗi haka, to ni kuma daga yanzu ma ba zan yi aure ba, kan ma na auri mace ba ta je ta hana ni ma bautar Allah. Da manzon Allah sallama idawo sai aka faɗa masa da wane da wane da wane sun zo ga abin da kowa ya faɗa. Annabi sallama ya tara sahabbai ya musu khutba. A cikin bayanin yake cewa, to ya jama'a ku sani, ni ina yin bacci a wani ɓangare na dare, kuma ina yin sallah a wani ɓangare na dare, kuma ina kusantar iyalina, sannan kuma ina yin azumi wata rana, wata rana kuma ina cin abinci, kuma ina auren mata. Sai ya faɗi wancan hadisi da muka faɗa, ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minni. Ma'ana manzo Allah ya ce wannan abubuwan da na gaya muku shine sunnata. Duk wanda ya ce shi ba zai aure ba, Ya kyamaci sunna ko bai kyamaci sunna ba? Ya kyamaci sunna. Amma wanda ya aure ya raye sunna ko kuwa? Ya raye sunna, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga ya dace da sunna. Shi yasa muke wannan ango fata Allah i bashi ladan raya sunna, Allah i sanya shi cikin Ahlus sunna, Allah ya tashe shi da mu baki ɗaya ranar alkiyama a ƙarƙashin tutar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ya gane hanya, da bai karanta sunna ba zai gane wannan sunnar. To kaga ashe san manzon Allah ba a baki ba ne, ba waƙa ba ne, ba kiɗa ba ne, ba biki ba ne, aiki ne. Duk wanda yake cewa yana son manzon Allah, to a kalli aikinsa a ga yayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya zama da cewa ka tashi zaka yi aiki, baka tambayi malamai ba, ba su gaya maka ba, baka nemi su gaya maka ba, ka tafi ka kama yin aikin ka gaba gadi, ba ruwanka da ya manzon Allah yake yi, to ka sani cewa ka yi wahalar banza. Masu irin wannan su ne Allah madaukakin sarki ke cewa amilatun nasiba, suna yin aiki amma wahalar banza suke yi, saboda ba za a karɓa musu ba. Duk wanda ya ibada idan bai yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kuma bai sanya ikhlasi a cikin ibadar ba, to Allah madaukakin sarki ba zai karɓe ta ba. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik kamar da yake a cikin Sahih Bukhari da Muslim, yana cewa la Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'ina. Wato babu imani ga ɗayan ku har sai idan manzo Allah ya fi soyuwa a gare shi sama da iyayensa, sama da ƴaƴansa, sama da dukkan mutanen duniya baki ɗaya. Kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya'yan uwa, alkhairi ce, kuma ƙarshen ta ma alkhairi ne, kuma mutuwa a cikin ƙaunar manzon Allah shine ma babban alkhairi. Da haka duk wanda ya ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana mai kaɗaita Allah da tauhidi ba shirka, yana bin sunna ba bid'a, yana bin gaskiya ba bata, yana yin adalci ba zalunci, to ya zama akan tafarki miƙaƙƙe wanda Allah madaukakin sarki yake kiran mu kowa ya kasance akai. A kullum a sallah muna yin addu'a, kullum kana karanta suratul Fatiha, in dai kana yin sallah to kullum so 17 kake roƙon Allah a cikin wannan sallar, ko ka sani ko baka sani ba, domin kowace raka'a za ka karanta suratul Fatiha. Kuma a cikin suratul Fatiha ɗin nan akwai addu'a, shine ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu tafarki miƙaƙƙe, tafarkin da ba kwane-kwane, tafarkin Allah miƙaƙƙe ne ba kwana. Don haka wannan tafarkin kullum kana roƙon Ubangiji ya ɗora ka akai, to ba za ka samu hawa kan wannan tafarkin ba sai in ka zama kana bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kana barin abin da manzon Allah ya hana, kana ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin komai nasa, in banda abin da aka ce wannan khususiyya ce. Hadisi ya fita cikin Sahihul Bukhari, wani mutum ya zo ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe za a tashi alkiyama? Sai manzon Allah ya ce a'a, wannan wace irin tambaya ce? Kai bawan Allah, ba tashi alkiyama ba, me ka tanadar wa alkiyama? Sai wannan mutumin ya tsaya ya tunani ya ce to ni dai ban yi wata sallah mai yawa ba, ban tanadi wani azumi mai yawa ba, ban tanadi wani karatun Qur'ani mai yawa ba, sai dai ina son Allah da manzansa. A shi wannan mutumin ya gane hanya, ya san sallarsa ba ta isa ta kai shi matsayi babba ba, azuminsa da sauran ibadarsa duk ba su isa su kai shi matsayi babba ba. Sai ce sai dai ina ƙaunar Allah da manzansa. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Da haka idan kana son Allah, kana son manzan Allah, to ranar alkiyama za ka kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tutar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tafkin alkausara da Allah ya bawa manzan Allah da al'ummarsa za ka sha, amma fa da sharaɗi. Sharaɗin ya zama na ƙaunar manzan Allah da kake yi ba wai magana ce ta fata baki ba, aiki ne, aiki ne a aikace. Kamar yadda muka faɗi ibada, to a mu'amala ma haka. Duk wanda ya da'awar yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne mu'amalarsa, ɗabi'unsa, halayensa su zama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka Ce ka sakar wa ɗan uwanka mumini fuska sanda kuka haɗu, Allah zai baka ladan sadaka. Ko haɗu da mutum kai masa murmushi, kai masa sallama, to sai a baka lada akan lada. Sakin fuskar da kai a baka lada, sallama da ka fara yi masa kai kuma a baka lada. Wannan ba sunna ba ce? To idan ka ce kai Ahlus sunna ne, amma kullum a ganka a ga fuskar na ka sha kunu kamar sa, ba ruwanka da kowa, ga shegen girman kai, ga bakar hasada, ga gaba, ga ruko, ga kulle-kulle da makirci, ina zancen sunna nan gurin? A sunna ya kamata a ganta a aikace. Idan ka je gidanka wajen iyalanka, ka tambayi malamai su gaya maka ya manzo Allah yake da iyalansa a gida. Manzo Allah zai shiga gidansa ne fa sai yayi sallama, sallallahu alaihi wasallam. Yana koya mana ne dan mu ma za mu shiga gida mu yi me? Mu sallama. To amma wani sai ka ce shi Ahlus sunna ne, amma yanzu zai shiga gida mai ƙoƙarin shi ne zai gyara murya, sai ga mata ana kintsa ce to ga masifaffan nan zai shigo. Ba ka suke cewa ba? Ai wannan ba shine sunnan ba. Kai sallama idan zaka shiga gidanka, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, duk shekarun da suka biyo ka ba za su shiga ba, mala'iku kuma za su shiga tare da kai, saboda addu'a kake wa mutanen gidan. Sannan su ma suka amsa suka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, kai ma sun dawo maka da wannan addu'ar. Sai da mana ka kai alkhairi gidanka kuma alkhairi ya biyo ka. Sai ka ga a gidan miji yana son matarsa, mata tana son mijinta, ‘ya'ya suna son ubansu, uba yana son ‘ya'yansu, manya suna son ƙannansu, ƙanana suna son yayyansu. Ba hassada, ba ƙiyayya, ba jin haushi, gida ya zama mai albarka. Musamman kuma in aka yi wa gidan ado da ibada. A can ɗakin akwai mahaddacin Alƙur'ani, a ji shi kullum yana karatun Ƙur'ani. A can ɗakin akwai wata ‘yar tahfiz ta iya karatun Ƙur'ani, a ji ta da daddare ma ta tashi tana ƙiyamun laili. A can ɗakin, a can shagon akwai wani matashi bayan Ƙur'anin ma ya haddace Bukhari da Muslim, ya haddace kitabar tauhid. Ko ba haka ba? Haka gida ya yi albarka saboda san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda san manzon Allah din fa ba wai mu zo mu tare ba ne mai kiɗa da rawa, a ci kaji, a sha lemo, a cakuɗi maza da mata, a gantala a titi. Wannan ba fa shine san manzon Allah ba. Da inda wanne ne da sahabbai sun riga mu, da sahabban manzon Allah sun yi wannan. Amma me suka yi? Ka tambayi rayuwar sahabbai zaka ji sallar dare, karatun Qur'ani, azumi, kyauta, sadaka, afuwa, yafiya, rangwame. Bari ku ji wani hadisi. Lokacin Sayyidina Umar yana amirul mu'minin, sai ga wasu matasa su uku sun ciyo kwalar wani mutum, suka zo da shi gaban Sayyidina Umar suka ce kai mana hukunci, wannan mutum shine kashe babanmu, ya kashe babanmu. Yace kai ne ka kashe mahaifinsu? Yace ni na kashe mahaifinsu. Ce to zo za a yi maka hukunci. Yace ya amiral mu'minin, ba wai hukuncin nake tsoro a yi min ba, amma ina neman alfarma. Akwai dukiya a hannuna ta wasu marayu, kuma idan aka kashe ni dukiyar na za ta tozarta, rayuwarsu ta tozarta. Ina neman alfarma a bani dama na je na danka dukiyar a hannun wani, ni kuma zan dawo a yi hukunci duk da za a yi mu. Sai ce to ka kawo wanda zai tsaya maka. Wannan mutumin sai nuna wani cikin sahabban annabi ce na nuna wannan Abu Sa'id al-Khudri, ya ce wannan shi nake so ya tsaya mu. Shi kuma sahabban annabi bai ma fa san shi ba. Ya ce kai za ka tsaya masa? Ya ce eh, na ɗauka zan tsaya masa, tunda ya yi imani da Allah da manzansa, zan tsaya masa. Idan ya gudu fa bai dawo ba, kai za a yi wa hukunci. Ice na yadda. Shikenan bawan Allah ne kama hanya ya tafi. Yaushe za ka dawo? Kafin ya tafi ce kwana uku.
Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ana ta duban hanya ba a gan shi ba. Shi wannan sahabi da ya ɗauka wannan, ana ta ce masa, to wane bawan Allah nan fa in ya gudu bai dawo ba, kai fa za a yi wa haddin nan. Ya ce ba komai, tun da ya ce ya yi imani da Allah da manzansa, ni na tsaya masa. Can sai ga bawan Allah nan a guje yana ta haiki, ya faɗi ya tashi, ina zuwa ya ce alhamdulillah, na gode wa Allah da ya nufi na dawo. Na sha wahala akan hanya, na da matsaloli, na tsallake kaza da kaza da kaza, amma dai tunda na ɗau alkawari sai na dawo. Sai da Umar ce, to ni ai abin da ya bani mamaki, kai me isa ka dawo? Yace saboda san Allah da manzansa, kuma ina jin kar zamani ya zo a ce a cikin sahabban manzan Allah an samu wanda ya yaudara. Kai kuma me yasa ka tsaya masa? Yace ni kuma na tsaya masa ne saboda san Allah da manzansa, sannan kar a zo zamani ya zo a ce a cikin sahabban manzan Allah an rasa wanda zai yi wa wani alfarma. Su kuma waɗannan matasan da aka kashe babansu sai suka ce, ya amiral muminin, mu kuma mun yafe masa, tunda da ya tafi ɗin nan, inda ya gudu ya za a yi? Suka ce, ice to ku kuma bai sa ku yafe mai? Ice mu kuma mun yafe mai dan kar zamani ya zo a ce a cikin sahabban manzo Allah ba a samu masu yi wa juna afuwa ba. Yanzu duka waɗannan halaye na cika alkawari da wancan mutumin yi, da ɗaukan alfarma ta wani da Abu Sa'id yi, da rangwame da afuwar da waɗannan iya yaran da aka kashe baban su kai, duka halin waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine san manzo Allah a aikace, aiki ne. To amma wani kawai sai ce shi masoyin manzo Allah ne, amma in ka je rumfasa ta kasuwa kaga abin tsiyar da yake iri iri, kare ba zai ci ba. Duk wata riba da wata hulɗa ta kama kama, ta karma karma da cuwa-cuwa da damfara da 419 zai yi shi a labarinsa da manzo Allah. Sai shekara ta yi a zo a tara jama'a a yi kiɗa da rawa, ya ce shi masoyin annabi ne. To annabi bai kasuwanci ba? Manzo Allah ya kasuwanci ko bai ba jama'a? Manzo Allah bai hana algush a kasuwanci ba? Ya faɗi cewa man gashiyana fa laysa minna, wanda duk yayi mana algush baya cikin mu. To amma yanzu sai ga wani mutum ɗan kasuwa yana da shi masoyin annabi ne, amma duk algush ya iya, dukan hanci ya iya, cuwa-cuwa duk ya iya. Ina san annabi? Wani sai ce shi masoyin annabi ne, amma an ka je ofis ɗinsa duk wata karma-karma ba wacce zai bari. Ina san annabi ana? Wani ce shi masoyin annabi ne, amma sallah ma baya yi. Ni na ga wani bidiyo a banan nan a cikin waɗanda suka yi taron maulidi, wai haɗa karuwan annabi. Wallahi al'azim, sun yi shigar karuwai mata da 'yan ƙwayar annabi, sun yi aski irin na 'yan mai ake ce musu, 'yan magaru ko gayu da 'yan daba annabi. Yanzu annabi sallama ka rasa wanda aka dangana masa irin wannan tarkacen. Ina san annabi a nan gurin? To kaga ashe san annabi sallama ba wai da'awa bace, aiki ne. Ya kamata an je gidanka a ga san annabi. Shin ma kai da kake cewa kai masoyin annabi ne, ka ma san rayuwar annabi? Ka san rayuwar annabi? A tambaye ka nasabar annabi sallama, ka faɗi kakan annabi na biyar, daga na ɗaya zuwa na biyar, ko kuma ka dangana zuwa ga annabi Ismail ɗan annabi Ibrahim. Wallahi wani ko miliyan 100 ka ajiye masa ba zai ci wannan kuɗi, amma kuma ya cika gari shi masoyin annabi ne. Ka tambaye shi matan manzan Allah guda nawa ne, mata nawa manzan Allah ya aura, bai san su ba. Ka tambaye shi ƴaƴan manzan Allah guda nawa ne, nawa ne mata, nawa ne maza, bai san su ba. Ka tambaye shi wace shekara aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, a wace shekara aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, a wace shekara aka yi fatuhu Makka, Manzo Allah ya shiga garin Makka ya buɗe shi zama Darul Islam? A wace shekara manzo Allah ya hijira zuwa Madina? Bai sani ba. A wace shekara aka yi Isra'i da Mi'raji? Bai sani ba. A wace shekara aka yaƙin Badar da Uhudu da Khandaku? Duk bai sani ba. Amma kuma wai shi masoyin manzo Allah ne. Kuma a daidai wannan lokacin duk wani ɗan ƙwallo ya san club ɗinsa, ya san nawa ake biyansa, ya san daga wani club ya taho, ya san yanzu kuma yana shirin zai koma wani club. Yanzu a nan gurin masoyin ɗan ƙwallo ne ko masoyin annabi? Ya ce shi masoyin manzo Allah ne, amma bai san salatin annabi ba. Shi salatin da ya sani na wasu ne, bai san na annabi ba ma bare yin shi. Bai san mai manzo Allah yake karanta ba zai kwanta bacci, bai san mai manzo Allah yake karanta ba zai shiga ban daki, bai san mai manzo Allah yake karantawa ba zai ci abinci, bai san mai manzo Allah yake in wani abin alkhairi ya same shi, bai san mai manzo Allah yake yi ba. Sai dai ya ihu ya tsalle. Bai san mai manzo Allah yake faɗa ba idan wata musiba ta faru. Ai duka waɗannan su ne rayuwa. Shi sa Allah ce laqad kana lakum fi, kaga fi ɗin nan, fi rasulillah, a cikin manzon Allah komai, duk abin da za ku yi a rayuwarku manzon Allah ya koyar da ku sallallahu alaihi wasallam. Baya halatta malami ahli ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'al al ulama'a wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin. Baya halatta ka aikata wani aiki a cikin musuluncin nan har sai idan ka tambayi malamai, sai ka san hukuncin Allah. In baka sani baka tambayi malamai su gaya maka. To wani kawai da ya ji ga wata ibada an ce tana da falala, shi ma sai ya kama yi. Amma wannan mutumin yanzu idan ka ce masa ga waya ka siya, ba zai dai sai waya ba, sai ya riƙa bincike wannan original ce ko ku a'a ba original ba ce, jabu ce. Ba haka ba ne? Idan aka ce mai ga fuloti ana siyarwa, an yanka wata gona ana sai da fulotai 250 ko 300 ko 500 500, zai dai ɗebi kuɗinsa ya bayar ko sai ya yi bincike akan gurin? Jama'a, na tambaye ku, idan za ka sai fulotin haka kawai za ka ɗebi kuɗin ka bayar ko sai ka yi bincike akan ingancin gurin? To mai isa a harkar addini ba ma bincike, sai a harkar duniya muke bincike? Ashe ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu yi tunani, mu sake tunani, mu koma baya, mu ɗauko layin can wanda Allah ya ce ihdina siratal mustaqim, wanda shi kuma ba da buri ake hawa kansa ba, da aiki ake hawa. Da haka wajibi ne mu tashi mu karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu santa, sannan kuma mu ɗabbaka aiki da ita. Anas dan Malik, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake faɗa, yake cewa fa ana uhibbu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Aba Bakr wa Umar wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyyahum. Yace ni ina son manzon Allah, ina son Abubakar da Umar, ina fatan da kasance tare da su saboda ƙaunar da nake musu. Wa in lam a'mal bi misli a'malihim, ya ce ko da aiki na bai kai irin aikin su. Zaka ƙaunaci manzon Allah sallama, kai burin haɗuwa da shi, kai shauƙin ganin sa. Shi sa ake addu'a, ake cewa Allah ka tashe mu ƙarƙashin tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ranar alkiyama akwai wanda za a kora. Za a tashi ranar alkiyama. Manzo Allah ya ce al'umma ta za su tashi ranar alkiyama ina gane su, gaɓoɓinsu ma suna haske, gaɓoɓin alwala za a tashi suna ƙyalli suna haske. Inna ummati yud'auna yawm alqiyama ghurral muhajjalina min athar alwudu. To za a zo za a sha tafkin alkausara. Manzo Allah ya ce Allah ya bani wani tafki, girmansa da ya kai daga Ailata zuwa Sana'a, wasu garuruka ne guda biyu, kamar ka ce daga Kano zuwa Sokoto, ko daga Kano zuwa Maiduguri, ko daga Maiduguri zuwa Sokoto misali. Garuruka ne guda biyu manzo Allah ya faɗa. Ya ce ruwan tafkin fari ne kamar nono, ya mafi nono fari. Ya ce zaƙinsa ya fi zuma zaƙi. Ya ce kuma adadin kofuna ko moɗayen da za a dinga kamfata ana sha, manzo Allah ce sun fi adadin taurarin da suke fitowa a sama.
Sannan wanda isha daga wannan tafkin ba zai ƙara jin kishirwa ba har abada, sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, yanzu waye ba zai burin shan wannan ba? Yanzu kullum ruwa ka sha, kada in an ji ba za ka ƙara jin kishirwa ka ƙara sha. To wannan tafkin na manzan Allah wanda Allah ya ce inna a'tayna kal kautsar, wannan alkausar din manzan Allah ya ce idan ka sha, man shariba minhu la yadhmau abada, wanda duk ya sha daga wannan tafkin ba zai ƙara jin kishirwa ba har abada, sallallahu alaihi wasallam. To amma za a kore su, mala'iku za su zo suna korar wasu kamar yadda ake korar baran dabbobi. Kamar yanzu kana kiwon dabbobi, ka fito da abinci ka zuba wa dabbobinka, tumaki ko awakinka, idan waɗansu dabbobin da ba naka ba suka zo, za ka basu su ci ko za ka kore su? Za ka kore su. To haka manzo sallama ya ce za a kore su mutane, har ma zan gan su in ce waɗannan daga cikin al'ummata ne. Sai mala'iku su ce masa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai kai baka sani ba, waɗannan sun kirkiro bidi'o'i a bayanka, sun aikata wani abu, sun aikata wasu bidi'o'i a cikin musulunci, sun ƙara abin da baka ce ba sun ce, abin da baka yi ba sun yi, sun kirkiro falaloli na ƙarya sun faɗa, sun ɗora mutane akan ɓata. To irin waɗannan za a kore su, mala'iku za su kore su. Ai ka san ko yanzu aka ce za a yi abincin walima, za a ba kowa pass. Idan ka je za ka shiga sai ka nuna pass. In ba ka da pass kuma ga ɗan sanda ko soja, irin soja na mai jan hula, dai ka san ba wasa. Za ka ce sai ka shiga da ƙarfin tsiya? Ko ɗan ƙato da gora aka kawo aka bashi tafkeke bulala, aka ce duk wanda ya zo ba pass kaka bashi shiga, ba sai dai ka haƙura ba. To mala'iku ne za su kori waɗanda suka kasance ba su yi aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Al-Imam Hassan al-Basri, ɗaya daga cikin magabata, Allah ya ji kanshi, yake cewa game da wannan hadisi, yake cewa faman ahabba qauman ittaba atharahum, duk wanda yake son wasu mutane to dole ne ya tashi ya bi tafarki irin nasu. Yace walan talhaq bil abrar hatta tattabi'a atharahum, ba za ka taba haɗuwa da mutanen kirki ba irin manzan Allah da sahabbansa har sai ka bi tafarki irin nasu. Da haka shi sa Anas ya ce fa ana uhibbu an-nabiyya wa Aba Bakr wa Umar wa arju an akuna ma'ahum. Yace ni ina son manzan Allah, ina son Abubakar da Umar, ina fatan kuma kasance tare da su. To da haka kai ma ya dan uwa musulmi, shin kana son manzan Allah? Shin kana son Abubakar da Umar? Shin kana son sahabban manzan Allah? Shin kana son bayin Allah muminai? To tashi kai aiki irin aikinsu. Ba za ka taɓa haɗuwa da Annabi sallama ba sai kai aiki irin nasa. Ba za ka taɓa haɗuwa da Abubakar ba sai kai aiki irin nasa. Ba za ka taɓa haɗuwa da Umar ba sai kai aiki irin nasa. Ba za ka taɓa haɗuwa da dukkan wani malami na musulunci da kake jin kana ƙaunarsa ba sai kai irin aikin da. Domin musulunci addini ne na aiki. Shi sa malamai suka ce duk inda Allah ya ce alladhina amanu ko innal ladhina amanu, sai ya biyo bayanta da wa'amilus salihati. Saboda imanin kadai ba zai sa ka shiga aljanna ba sai ka yi aiki. Shi kuma aikin nan nagari, ba aiki na cuwa-cuwa ba, ba aiki na shirme ba, ba aiki na barna ba. Shi kuma aiki nagari suka ce yana da sharuɗa guda biyu. Sharaɗin farko, ka yi shi da ikhlasi saboda Allah, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Sharaɗi na biyu, ka yi shi kana mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul illa al-balagul mubin. Haka al-Imam Hassan al-Basri yake faɗin wannan magana, Allah ya ji shi da rahama. Wani daga cikin magabata yana faɗa a game da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai, kamar yadda muka ji daga Hassan al-Basri, to ga wata magana ita ma dai tasa, yana cewa inna qauman za'amu mahabbata Allah wa mahabbata rasulihi fabtalahum Allah bi hadhihi al-aya qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Yace wasu mutane Yahudu da Nasara ne, Yahudawa ne suka yi da'awar cewa su masoya Allah ne, nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, suka ce mu ƴaƴan Allah ne kuma mu masoya Allah ne.
Idan ka samu wani saurayi ya ga wata yarinya yana santa, sai ije ta ce ni ma ina son ka, to kaga ba shikenan ba? Ai faɗa ne dai a baki, ya faɗa, ita ma ta faɗa ko? To amma abin da zai gaskata wannan san nashi ya kuma gaskata san nata aiki ne. Idan ya ce wance ni ba na son kaza, ba na son kaza, ba na son kaza, amma ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, to sai ya zama da cewa duk abin da baya so shi take yi, duk abin da kuma yake so shi kuma ba ta yi. Yanzu zai yarda da wannan sa? Na? Zai zama so na gaske? Ai alamar so na gaske, ko ba ta yi masa waƙa ta ce "I love you, I love you" ba, ko ba ta ce "my sweetie, my sweetie" ba, ko ba ta ce "my baby, my baby" ba, sai ya ga duk abin da yake so tana yi a aikace. Wannan aikin ya mafi wannan surutun da ta yi a baki ba ta yi aikin ba. To amma da za ta haɗa biyu, ga aiki, ka dawo gida magidanci, an share gida, an gama girki, hajiya ta yi wanka, ta ci ado, ta ɗaura yawwa kamar jirgi zai faɗo daga sama, ga jambaki, ga kumatu, ga jahoda, ko ba haka ba? Kana zuwa gida ga lemo mai sanyi, ga abinci, ga komai, ga turare, gida na ƙanshi. Yanzu wannan hajji ta ce mai gida ina son ka, ai ta gama soyayya, saboda ka gani a ƙasa. Amma ka zo gida, gida kaca kaca, ga can fo ne yaro ma yayi kashi tun safe ba wanke ba, ga kayan wanke wanke ba a wanke ba, ga kicin kaca kaca, ga ɗakin ban ɗaki kaca kaca, ɗakin kwana gadon ma ba a karkaɗe an gyara ba, ga wata igiya tsakar gida kana shigowa ta yi gaba da hularka. Wani mai gida akan wannan aka raba gari da matarsa. To shine yanzu dan Allah, kuma kana shigowa ya ta tare ka tana "my sweetie, my sweetie". Wani sweetie? Yanzu a nan gurin akwai sweetie a nan gurin? Ai a gani a ƙasa shine sweetie din, ko ba haka ba? Kuma ka tambayi abinci a ce ba a gama ba, ko ba a ma ɗora ba. Ka san shi mai gida ya fi son da ya dawo ya tarar food is ready, ko ba haka ba? Amma ka je wajen aiki ka gama balbalin bala'i, ka dawo ga rana ga gajiya, kuma ka zo gida ba labari, ai ba nemi zaman lafiya ba. To kaga ashe aikin a aikace shine abin da ke tabbatar da soyayya, ba surutun baki ba. Ya ku yan uwa, lalle mu sani ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗansu al'amura suke tabbatar da ita. Daga ciki abin da yake hukunta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, girmama manzon Allah sama da kowa. Ka ga girman manzon Allah a zuciyarka, ka ƙaunaci manzon Allah a zuciyarka sama da yadda kake son babanka da mamanka da matarka da 'ya'yanka da kai kanka. Kuma ka ji cewa kai za ka iya ba da ranka don kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ga Annabi sallama, duk wani abu ba za ka iya yi ba na wasa, za ka girmama shi. Shi yasa girmama manzon Allah ɗin nan sanda yana da rai, haka kuma hukuncin girmama shi bayan ya koma ga Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku daga murya in kuna magana da annabi, kar ku rinka surutu da kakaci kamar kuna yin hira da abokananku da yan uwanku da junanku, domin kuka yi haka Allah ce aiki ku gaba ɗaya zai rushe. Shi isa malamai suka ce to idan ana karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haramun ne ka yi wasa, haramun ne ka yi ɗaga murya, haramun ne ka yi wani abu wanda yake nuna rashin ladabi. Sannan ake karanta ƙala haddasana, ƙala haddasana, ana karanta hadisan annabi, ka nutsu kamar ga annabin a gurin yana tare da kai. Wannan yana cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin abin da ke nuna ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama, ladabtuwa da dukkan abin da manzon Allah ya koyi na ladabi. Kamar zaka ci abinci ka ci da dama, zaka sha ka sha da dama, kar ka ci a tsaye, kar ka sha a tsaye, kar ka rinka tafiya kana ci akan hanya, kar ka yi ainihin wato maganganu marasa kyau, ka kame bakinka, ka kame idanka gabarin kallon abin da ke haramu, ka kiyaye dukkan laduba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da kai. Yin aswaki, yin basmala, Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yin salatin annabi alama ce babba da suke nuna kai masoyin manzo Allah ne, musamman a wannan lokaci, daren juma'a kenan ko, da kuma wunin juma'a. To amma a nan inda gizo ke sakar, idan an ce salatin annabi ba, ina annabin ake nufi ba? Don ka san akwai na waɗansu ko ba su da iyaka na waɗansu. To shi kuma na manzan Allah da ya koyar, kowa zai iya. Yanzu akwai wani salati tun mana yara ke koya mu, ni har yanzu wallahi na kasa iya shi saboda tsabar bala'i malam. A shiga nan, a fita nan, ai kwana nan, ai kwana nan, ai ta dai. Tun muna yara islamiyya ake ta koya mana, har yanzu ya ƙi zama saboda ba original ba ne. Ka san ka batir ne, in kana da waya mai kyau ai tana zaɓar caza ko? In ka ɗauko ƙaramar caza ka sa mata za ta hau sai irin tata. To biyayya ga manzan Allah kamar mukulli ne. Ƙofar nan tana da mukulli. Idan ka zo da mukullin da ba nata ba ka saka, zai buɗe? To haka ibada, duk ibadar da za ka yi idan ba ta dace da karantar manzan Allah ba, Allah ba zai karɓe ta. Salati kuma ibada ne. Shi yasa lokacin da Allah ya saukar da aya inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sai sahabbai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Ka'ab bin Ujra ko, suka ce ya manzon Allah, sallama dai mun sai da muke maka, to salati ya zami? Sai manzon Allah ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Manzon Allah ya koyar da su salati. Wannan salatin na manzon Allah shi suke ta yi har suka koma ga Allah. Karka yadda wani ya raba ka da na annabi ya baka nasa. Karka yadda wani ya raba ka da salatin annabi ya baka na shehinsa ko malaminsa. Domin Allah bai aiko mana kowa ba sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah bai wajabta mana biyayya ga kowa ba sai biyayya ga wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mutum da za a yi rigima da tashi hankali a kansa, ka ajiye shi, ka bi annabi. Manzo Allah sallama cewa yayi kowa zai shiga aljanna sai wanda baya so. Aka ce ya manzo Allah, waye baya son aljanna? Sai ya faɗi ka'ida, yace man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Khalas. Yace wanda duk ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mun, kaulan wahid, ya ce baya so. Da haka ahir ka je lahira. Yanzu kai kana da idan da kalli annabi, baka iya alwala irin ta annabi ba, baka iya sallah irin ta annabi ba, baka iya qira'a qur'ani irin ta annabi ba, baka iya komai irin na annabi ba, ka je gaban annabi kuma ka ce kai masoyin annabi ne. Da wani idan za ka kalli manzon Allah? Ba za ka ji kunya ba? Ranar da ake taro da masoya, kai ka tashi baka da komai. Akwai wanda ya asara irin ka? Shi sa manzo Allah ya koyar da mu, yace man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki babu umarnin manzo Allah a ciki, abin jefarwa ne. Sannan kuma yace man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya kago wani abu, ya kirkiro wani abu a cikin wannan lamarin na addini, to domin addinin Allah ya sauka da shi ga manzon Allah, ko manzon Allah ya koyar da al'umma, ya kuma shelanta wa duniya, yace al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya gama magana, addini ya cika. Naka in wani zo ce a'a akwai wani abu yana da falala, sai mu ce ina ka samo shi? In ya tsaya zai maka wasu 'yan dabaru, ka ce a'a, ina ayar da ta ce wannan abin addini ne? Ina hadisin da manzo Allah ya ce ku yi? An babu, kawai ka ƙyale mu, kawai mu guda annabi ya ishe mu. Duk duniya ka cika baki ka ce in na bi manzo Allah aljanna zan shiga. Mu kuma za mu ce duk wanda ka ba manzo Allah ba, wuta za ka shiga. Da wanda yake da yaƙini da wanda yake da shakka, ai da bambanci. La yastawiyani mathala, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, innama yatadhakkar ulul albab.
Addini haka take, addini na Allah ne, kuma ya aiko manzo Allah ya koyar, ko manzo Allah ya koyar. Manzo Allah ya tara sahabbai sama da mutum 100,000, ya ce ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, ala hal ballagtu. Yace ku saurara ku ji, na isar da sako. Yace to Allah ka shaida. Ba haka manzo Allah ya hasu uku. To amma sahabban manzo Allah sun je yaƙin Badar, sun je yaƙin Uhud, sun je yaƙin kaza, wani an kashe shi, wani an cire hannunsa, wani an cire kunnensa, wani an cire hancinsa, wani an cire kafarsa, wani an masa gunduwa gunduwa. Duka wannan rigingimin da kuke yi akan waɗansu abubuwa duka ba su ma san su ba. Sun mutu akan abin da manzo Allah ya zo da shi. Allah ya saukar da ayoyi yana cewa radiyallahu anhum wa radu anhu, yana cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Duk cikin su babu wanda ya wannan bidiyoyin da ake ta rigima akan su. Me suka yi? Allah ya yarda da su abin da manzo Allah ya kawo musu. Da haka yayan uwa, daga cikin abin da ke nuna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, girmama sunnarsa da girmama shari'arsa da fatan wato haɗuwa da shi da shauki na ainihin wato ƙaunarsa a zuciya sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin al-Munkadir ɗaya daga cikin manyan tabi'ai ne. Idan aka tambaye shi game da hadisin manzon Allah sallama sai ya fashe da kuka. A ce gafarta malam, kai mana hadisi daga annabi, sai ya fashe da kuka. Aka ce akar makalla, me yasa kake kuka? Sai ce ni ba zan iya magana akan hadisin manzon Allah ba saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu ka duba rayuwar mu haka take, ana rawa, ana waga, ana jijjiga, maza da 'yan mata, ana yi wa manzon Allah kalmomi kamar ana yi wa saurayi, ana siffanta manzon Allah da siffar da mace ake siffantawa da ita, ana siffanta manzon Allah da siffofin Allah, ana ɗaukar siffar Allah ana ba manzon Allah a cikin yanayi na rashin nutsuwa da rashin ladabi da rashin girmamawa. Wasu kalmomin da ake gaya wa manzon Allah, kai in aka gaya wa babanka ba za ka yadda ba, kai din ma aka gaya maka ba za ka yadda ba. Wai amma sai a ce ai duk yabo ne, duk abin da ka ga dama ka faɗa ba komai. A'a, ba haka ba ne. Abdurrahman bin al-Mahdi ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne, Allah ya ji kanshi da rahama. Ya kasance idan ya karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya umarci duk waɗanda suke gurin ya ce jama'a ku shiru, za mu karanta hadisin Annabi. Sai ya karanta musu wancan ayar, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd ila akhir al-aya. Ibn al-Arabi al-Maliki ɗaya daga cikin manyan malamai ne na Malikiya, mai littafin Allah Ahkamul Qur'an, Allah ya ji ganshi da rahama, yana cewa hurmatun nabi sallallahu alaihi wa sallama mayyitan ka hurmatihi hayya. Yana cewa matsayi da martaba ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sanda yana bayan ya rasu kamar yanzu, ya ce to kamar matsayinsa ne sanda yana nan a raye. Kuma maganarsa da aka ruwaito wajibi ne a girmama ta, a daraja ta, a saurare ta, a yi aiki da ita kamar yana raye sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa kuma idan ana karanta hadisin manzon Allah, jama'a ku daina surutu domin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Iya daga cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamewa ga barin wuce gona da iri a cikin yaban annabi, kamewa da rashin wuce gona da iri, kamar da muka faɗa a cikin kalmomi na yabo da ake yi a yau a zamanance, wani da kiɗa, wani da bajujala irin ta coci da fiyano, ababen da manzo Allah ya ce kada mu koyi da arna ya hana mu, wanda a tushen aƙida ta musulunci akwai babi mai zaman kansa, alwala wal bara, amma yanzu an rufe wannan babin. So saboda Allah da ƙi saboda Allah, to an hana mu kuma koyi da waɗanda ba musulmai ba. Amma yau 'ya'yan musulmi masu da'awar san annabi, za ka gansu da aski irin na arna, za ka gansu da shiga irin ta arna, za ka ga suna kiran kansu da sunaye irin na arna, za ka ga suna koyi da arna a cikin bukukuwa da suke yi.
Kuma wai da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba musulunci ba ne. Wajibi ne mu kiyaye alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaban manzon Allah ba laifi ba ne. Ka yabi manzon Allah cikin yaren Larabci ko cikin kowane irin yare ko da harshen Hausa, amma ka kiyaye kalmar da zaka gaya wa manzon Allah kar ta wuce abin da Allah ya siffanta shi da shi. Misali, yau daga cikin masu da'awar yabo ga annabi akwai wanda suke cewa ma wai in ka cewa manzon Allah bawa, wai ka kaskantar da shi. Alhalin wannan matsayi ne da shi manzon Allah yake so a kira shi da shi. Wannan matsayi ne da Allah da ya halicce shi ya kira shi da shi a gurare da yawa a cikin Alkur'ani. Misali, Allah madaukakin sarki yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. Allah ya kira shi da suna abdu. Yace subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Yace alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Gurare da yawa Allah ya siffanta shi da cewa bawa yake ga Allah. A cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kadaita Allah, ya yarda da Allah a matsayin abin bauta, ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayin bawa yake ga Allah, ya yarda da Annabi Isa a matsayin bawa yake ga Allah, kuma rai ne cikin rayukan da Allah ya halitta, wanda ya sa shi a cikin Nana Maryam, to zai shiga aljanna a bisa yadda ya kasance akan aikinsa. Ashe manzo Allah sallama bai taɓa kyamar a ce shi bawan Allah ba ne, Abdullahi wa rasulihi. Wata rana wani ya zo yana yaban manzo sallama, ya ce a'a, ya ce kada ku wuce gona da iri a cikin lamarina irin yadda Kiristoci suke cikin lamarin Isa ɗan Maryam. Yace walakin qulu Abdullahi wa rasulihi. Yace in za ku yabe ni ku ce bawan Allah ne kuma manzo ne da Allah ya aiko shi, sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu sai kaga ana roƙon manzon Allah abin da ake roƙon Allah. Akwai wanda yake roƙon manzon Allah rahama, akwai wanda yake roƙon manzon Allah arziki, akwai wanda yake roƙon manzon Allah ya kare shi daga azabar wuta. Wannan duka haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Haka wannan shine guluwi, wannan shine abin da yake manzon Allah ya hana. Akwai ranar da wani ya zo gaban Annabi sallama, shi bai sani ba, sai ya ce masha Allahu wa shi'ita ya Muhammad. Ya ce in Allah ya so da kuma kai. Nan da nan sai manzo Allah ya taka mai birki, ya ce a, ya ce kaka ƙara faɗa haka. Ya ce ka ce masha Allahu thumma shi'ita. Malamai suka ce saboda a larabce idan kai atafi da wawun to yana nuna wannan abin da wannan duka ɗaya ne, matsayi ɗaya ka ba su. Amma idan kai atafi da thumma to ya nuna wannan na farkon daban da na biyu. Don yanzu inda za ka ce ja'a Ibrahimu wa Abdullahi, Ibrahim da Abdullahi sun zo, ya nuna tare suka zo. Shine al'atafu bil wawi bi mutlaqil jam'i. Wa amma al'atafu bil thumma yaqtadi at-tartib wat tarahi. Idan ka zo ka ce ja'a Ibrahimu thumma Muhammad, Ibrahim ya zo sannan kuma Muhammad ya zo, kaga ya nuna zuwan Ibrahim daban da zuwan Muhammad. Naka banza Allah ya gyara masa ya ce kar ka ƙara cewa masha Allahu wa shi'ita ya Muhammad, sai dai ka ce masha Allahu thumma shi'ita. Idan muka ɗauka cikin sahabban manzon sallama akwai mawaka, akwai wanda sun yi fice da waƙa. In ka ɗauko Al-Hassan bin Thabit, manzon sallama yakan sa a sa mai kujera a masallaci idan mushrikan Makka suka yi waƙa, suka yi zambo, suka ci mutuncin annabi da musulunci, shi kuma sai izo yi waƙa ya kare annabi da musulunci. Har ma annabi sallama yake ce masa in za ka yi waƙar nan ka taɓa mutanen Ƙuraishawa, to ka nemi Abubakar, ya fi kowa sanin nasaba ta gidajen Ƙuraishawa, don ka gani ma ba Ƙuraishe ne, kar ka je wajen haɗawa kuma ni ma ka haɗa jini. Shi kuma Abubakar ya san gida gida, ya san nasaba ta kowa. Saboda haka na ruwan na mara sanyi, Annabi sallama ya san ya Abubakar ya san wannan nasabar.
Da haka manzo sallama ya ce ya neme shi masu bayani. To a duk waƙar da Hassan bin Sabit ya duka suna nan a rubuce, ba a taɓa samun wani lafazi da ya kwatanta manzon Allah da irin yadda mu a yau ake kwatanta manzon Allah sallama da irin wannan. Bayan shi akwai Abdullahi bin Rawaha, bayan shi akwai Al-Khansa, akwai wani da wani da wani, amma dukkan waƙoƙin da suka yi ba za ka samu sun yi waƙa irin wanda mu a yau muka ɗauke ta waƙa ba. Mu a yanzu ba akwai wanda suke ɗauka cewa waƙar ma addini ce. Yanzu fa mawaƙi ne a garin nan sai a mai da shi malami, hafatawa ake wa mawaƙi, wanda kuma wallahi jahili ne, ba abin da ya iya, ko Qur'ani bai karanta ba. Saukan nan ma da yara suke yi a yi taro a ɗan ba su allo, a tarihin rayuwarsa bai yi ba. Amma saboda kawai zai busa lasifika ya faɗi abin da iga dama, sai a dinga ce masa malam. Dan abin da ya fi kowane takaici ba, sai a zo a yi masa fatawa, a tambaye shi wata matsala ta addini wanda ba abin da ya haɗa shi da ita, ba abin da ya haɗa shi da ita. Don haka ya kamata mu gane al'amarin addini ba wasa ba ne. Wallahi al'azim, musulunci addinin Allah ne, kuma abin da manzo Allah ya zo da shi gaskiya ne.